Assalamu alaikum masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne gabaki da zamu karkata ne kan batun kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a Syria. Da fara zamu duba yadda ƙungiyoyin 'yan bindiga suka wargaje gwamnatin nasa, sannan mu duba halin da ƙawayensa da maƙiyansa ke ciki, ƙasashe kamar su Iran da Rasha. A ƙarshe kuma zamu ɗan taɓa tarihinsa daga hawa mulki zuwa faɗuwa. Abubuwan zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shekaru 13 Bashar al-Assad ya ɗauka yana fafata da ƙungiyoyin 'yan bindigar da ke adawa da gwamnatinsa. Sai ga sha ƙarshe a cikin kwanaki 13 kacal suka wargaje gwamnatin tasa gabaki ɗaya. A dai lokaci da ƙungiyoyin 'yan bindigar ke kusanta babban birnin ƙasar Damascus, Al-Assad ya tsere da shi da danginsa da ƙasar Syria, wanda ya kawo ƙarshen mulkinsa na tsawon shekaru 24, shekaru 53 na mulkin dangin shi. Hakika wannan al'amari ya kasance wani sabon babi na rayuwa a Syria. Za mu taɓa hakan, amma bara mu fara duba yadda birnin Damascus ya faɗa hannun 'yan bindigar. A bidiyon na ƙarshe da ne dangane da wannan yaƙi, na gaya muku cewa 'yan bindigar sun kawo wani birni ana ce da shi Hama, mai nisan kilomita 200 da babban birnin ƙasar Damascus. Bayan sun karɓi ikon birnin Hama, ya suka matsa zuwa wani birni ana ce da shi Homs. Homs birni da ke zaune a arewacin birnin Damascus, kamar dai ƙofa ce ta shiga babban birnin ƙasar na Syria. Sojojin na Syria ba su da wasu isassun makamai, kuma waɗannan 'yan bindiga sun fi su ƙarfi. Hakan yasa da dama daga cikin suka fara miƙa wuya, wasu ma suka shiga cikin tawagar sojojin 'yan bindigar. Nan da nan murna ta ɓarke a faɗin ƙasar. 'Yan bindigar sun riƙa harba bindiga a iska domin nuna murna bisa wannan cin galaba da suka yi. Hotuna da gumaka na Al-Assad da danginsa sun fuskanci farmaki. Zan saka muku faifan bidiyon a shafin man Telegram. A ranar Asabar ne suka ƙwace birnin Homs sakamakon yaƙin ya bayyana. Shugaban ƙungiyar 'yan bindigar ya wallafa wata sanarwa a shafinsa na sada zumunta. Sunansa Abu Muhammad Aljilani. Yana jagoranta wata ƙungiya da ake wa laƙani da HTS. Ƙungiya ce da ake kallon ƙungiyar 'yan ta'adda, kuma ita ta jagoranci wannan juyin juya hali. Bayan da sun ƙwace Homs, sai shugaban nasa ya kyalla idansa kan birnin Damascus. A lokacin ƙungiyoyin bindigar sun fitar da sanarwar cewa sun riga da sun yi babban birnin ƙawanya. Sun shirya fuskantar gagarumin yaƙi a mutu ko a rai. Abin mamaki, abin da suka yi tsammani ba shi bane ya faru. A cikin babban birnin Damascus, mazauna birnin kwata-kwata ba sa ƙauna Al-Assad, sun yi cincirundo sun hana sojojin ƙasar wucewa. Su kuma sojojin suna fargabar kashe fararen hula sai suka miƙa wuya. Da yammacin ranar Asabar 'yan bindigar suka fara shigowa cikin birnin Damascus, a daidai lokacin da Al-Assad da iyalansa suka tashi jirgi zuwa ƙasar Rasha. Zuwa wayewar garin ranar Lahadi, 'yan bindigar sun ƙwace birnin na Damascus, wanda ke nufin cewa sun ƙwace ƙasar. Sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar inda suka ayyana rushewar gwamnatin Al-Assad da ƙwace babban birnin. Da haka yanzu wa ke riƙe da ƙasar? A takarda dai shine Prime Minister na Syria. 'Yan bindigar sun gaya masa ya ci gaba da gudanar da gwamnatin, idan aka shirya sauyin gwamnati zai kauce ya ba su guri. Wannan shine abin da ke ƙasa. Amma yanzu abin damuwa shine daidaita ƙasar, samun kwanciyar hankali. A ranar Lahadi 'yan bindiga da 'yan ƙasa sun kuza cikin fadar Al-Assad inda suka kwashi ganima iya ganima. Sun yage duk wani hotonsa da ya rage da na iyalansa a wannan gida. Cikin binciken nasu sun gano wani gareji da ke ɗauke da motocinsa. Wannan gareji na ɗauke da motoci na alfarma masu tsada, kama daga Ferrari, Bentley, Benz, Rolls Royce, Aston Martin da dai sauransu. Ku baiwa idon ku abinci.
نحن مالنا بدبي، نحن بكراج الحمار. نحن مالنا بدبي.
Waɗannan 'yan bindiga ba tsaya a nan ba, sun kai wa gidajen yarin ƙasar ziyara. A cewar rahoto, Al-Assad ya kulle mutane da dama da ke sukarsa a tsakanin shekaru 10. Akalla mutane 100,000 ne suka ɓace aka daina ganin su, wasu kuma suna kulle a gidan ƙasa tun daga shekarar 2011. 'Yan bindiga sun yi ƙoƙarin sakin su. Ɗaya daga cikin gidajen yaron da suka leƙa ana kiran shi da Saydnaya Prison. Yana zaune ne a birnin Damascus. Suna kiran shi da gidan yankan mutane saboda tsabar munin abin da ke faruwa a cikinsa. Bayan sun ɓalle shi, suka saki gabaki ɗaya fursunonin da ke ciki.
الله أكبر. مساجين يحيى.
Al'ummar ƙasar Siriya da dama sun yi farin ciki da rushewar gwamnatin Al-Assad. Dalili shine kusan kaso 70 na al'ummar ƙasar ne ke rayuwa cikin talauci, kusan kaso 26 ba su da aikin yi, kaso 30 sun rasa matsugunansu. Babu kwanciyar hankali, babu 'yanci. Hakan yasa suka ji wani sanyi a ransu da samun labarin kifar gwamnatin Al-Assad. Shin ya batun sauran ƙasashen duniya, me suke ji a ransu da samun wannan labari?
Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi matuƙar farin ciki da kifar da gwamnatin Al-Assad, ya kira kan da yanke hukunci na gaskiya. Haka ma Turai da Birtaniya suna babi guda da Joe Biden, sun yi maraba da zuwan sabuwar gwamnati a Syria. Haka ma ƙasar Turkiya, shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya ce ya matuƙar farin ciki da samun sauyin gwamnati a Syria. Haka ma sauran ƙasashen Laraba dukkan su suna murna. Al-Assad ya kasance babban abokin gwamnatin Iran, hakan yasa sauran ƙasashen Laraba suka yi matuƙar farin ciki da kifar da gwamnatinsa. Sai dai sun damu da wasu tambayoyi biyu. Me zai faru a gaba? Shin da gaske ne wannan yaƙin ba sa ya kare? Hakika wannan ya dogara ne da wasu abubuwa uku. Na farko, waɗannan ƙungiyoyi fa ba wai ƙungiya ɗaya bace guda a dunkule. Dukkansu daban-daban suke, asali ma ƙabilunsu daban. Suna da bambance-bambancen ra'ayi da manufofi. Sun haɗa kai wajen kifar da gwamnatin Al-Assad, amma shin za su ci gaba da kasancewa a dunkule wajen sauyin gwamnati? Tambaya ta farko kenan. Ta biyu, wace irin rawa ce ƴan ƙabilar Kurd da ake kira da Kurɗa za su taka? 'Yan wannan ƙabila suke juya sama da rabin arewa maso gabashin Siriya, kuma kwata-kwata ba su da kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da waɗannan ƙungiyoyin 'yan bindiga. Da haka shin za su koma gefe suna kallon su ne yayin da ake wannan sauyin gwamnati, ko kuma za su yaƙe su ne domin samun nasu 'yancin? Wanda ya kama kan abu na uku, shin ya goben sabuwar gwamnatin ƙasar za ta kasance? Shi dai Al-Assad ya kasance ɗan zamani, bai cika amfani da wasu tsauraran dokokin addinin musulunci ba. Su kuma da na ƙungiyoyin 'yan bindiga kamar da ƙasashen yamma suka kira suna da tsauraran ra'ayi dangane da dokokin addinin musulunci. Mun yi magana dangane da ƙungiyar HTS da shugabanta Jelani. Jelani ya taɓa aiki a ƙungiyar ISIS da Al-Qaeda, amma tuni nisanta kansa da su. Da haka za mu jira mu ga yadda zai gudanar da sabuwar gwamnatin Syria. Gaskiya ita ce an babu wanda isa tsinka yadda al'amura za su kasance idan Jelani ya karɓa mulki. Mun ga irin wannan al'amari a ƙasar Iran, Iraq, Afghanistan da Libya. Kowannensu yana zuwa masa da ƙalubale. Ƙasar Afghanistan an maida ita saniyar ware a duniya, amma da yake su kansu a haɗe yake, yaƙin basasan nasu ya ƙare. Ƙasar Iraki har yanzu tana fuskantar rikicin siyasa. Libya ta kasance a rarrabe, har yanzu suna ci gaba da yaƙin basasa. Iran kuma na fuskantar barazanar manyan ƙasashen duniya da wata ƙasa guda a yankin, wato Isra'ila. Ita kuma Siriya yanzu abin da ke buƙata shine tsari. Idan ba zauna suka yi suka tsara komai ba, za su ci gaba da fuskantar yaƙin basasa har illa masha Allahu. In yan ƙasar suna ganin cewa sun kifar da gwamnatin Al-Assad suna farin ciki, kar su manta cewa waɗannan ƙungiyoyi ba guda ba ce, kuma kowannen suna da shugaba, dukkan suna son mulki. Idan har wani ya son kai, za a ci gaba da yaƙi. Uwa uba waccan ƴan ƙabilar ta Kurɗawa ba san ɓangaren da su ɗauka ba. Shin za su goyi bayan ƙungiyoyin ne ko kuma za su koma su ware kansu ne? Wannan abin damuwa ne. Wani babban abin damuwa kuma shine dawowar ƙungiyar ISIS. Abin da suka yi a ƙasar Iraki na hanyar suna ta shushe a ƙasar, inda suke kai hare-harensa ko ina a faɗin duniya. Sai dai ta ƙasar Siriya da sauƙi domin tana da iyaka da wasu ƙasashe da za ta iya maganin ƙungiyar, kamar su Isra'ila, Jordan da ƙasar Turkiya. Bugu da ƙari, wannan ƙasa ɗauke take da sojin ƙasashen ƙetare kamar Iran, Rasha da Amurka. Da haka duk wani abin da zai shafi ƙasar sai ya shafi waɗannan ƙasashe. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance. Yanzu bari mu duba ƙasashen da suka yi nasara da wanda suka faɗa a wannan yaƙi. Babba daga cikin waɗanda suka yi nasara ita ce ƙasar Turkiya. Shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya yi ƙirarin nasara. Na tsawon shekaru yana goyon bayan ƙungiyoyin 'yan bindiga a Syria. Yanzu sun yi nasara, kun ga shi ma ya nasara kenan.
Türkiye olarak bizim
Fatan mu 'yan ƙasar Turkiyya shine makwabtanmu Syria su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da suka rasa na tsawon shekaru 13. Erdogan ya furta waɗannan kalamai ne a daidai lokacin da birnin Damascus ke gaɓar faɗuwa. Ya tattauna da al'umma wani gari ana kiran shi da Gaziantep, yana kusa da iyakarsa da Syria. Dubbunan al'umma ƙasar Syria ne ke zaune a wannan gari waɗanda suka yi gudun hijira, kuma su ma suna farin ciki da rushe gwamnatin Al-Assad. A gabaki da wannan yaƙin basasa, Turkiyya ta kasance mai adawa da gwamnatin Al-Assad. An sanar da cewa akwai makarkashiya dangane da hakan. Rahotanni sun bayyana cewa Erdogan da Al-Assad sun kasance manyan abokai a da, har ma yawan huta suke zuwa a tare da iyalansu. Sai a shekarar 2011 suka raba gari a lokacin da yaƙin basasa ya fara. A wannan lokaci Erdogan ya ga Al-Assad cewa ya bi a hankali kada ya matse lamba kan waɗannan ƙungiyoyi, shi kuma ya kunnan uwar shegu da shi. Ya kwance sojojinsa su murƙushe kowa su kan mai uwa da wabi. Wannan al'amari ya matuƙar ɓata Erdogan rai a ce babban abokinsa a yankin ya yi watsi da shawararsa. Hakan yasa ya fara nuna adawa gwamnatin ta Siriya a fili tare da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan bindigar, musamman wata ƙungiya da ake kira da Syrian National Army. Wannan ƙungiya ita ke juya yawancin arewacin ƙasar na Siriya, kuma tana cikin tafiyar na rusa gwamnatin Al-Assad a wannan karo. Ita kuma ɗaya ƙungiyar HTS ana mata kallon ƙungiyar 'yan ta'adda a ƙasar Turkiya, don haka ba za su iya ganawa ba kai tsaye. Amma kuma suna goyon bayansa a bayan fage, suna taimaka musu da makamai da kuɗaɗe. HTS ita ke riƙe da birnin Idlib wanda ke kan iyaka da ƙasar Turkiya. Ta wannan hanya ne Erdogan yake turo musu makamai da kuɗaɗe, don haka yanzu sun yi nasara, shi ma ya yi nasara.
Kapımızı açarken de
Gwamnatin Damascus bata fahimci yadda Turkiya ta miƙa hannayenta ba, bata taɓa fahimtar abin da hakan ke nufi ba.
Ama buydu.
Erdogan ya ce Al-Assad bai fahimci yadda Turkiyya take son taimaka masa ba. A shekarar ta gabata ya buɗe babin tattaunawa, ya buƙaci Al-Assad ya zo ya zauna a tattauna a wannan rikici cikin ruwan sanyi, amma ya ƙi. Kila wannan shine farkon wargajewar gwamnatin tasa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun je da shirin su zuwa ƙasar Turkiyya, inda suka gabatar da shi ga Erdogan. Shi kuma ya duba ya ga cewa tsari yayi, ya ba su koren kati, ya ce su je ya sa musu albarka.
Sonraki süreçte
Za mu ci gaba da aikinmu na tabbatar da cewa 'yan Siriya sun koma gida lafiya tare da sake gina ƙasar. Turkiyya, wacce ta ba 'yan uwa mafaka yayin yaƙi, za ta ci gaba da kasancewa da su a sabon babin da za su faɗa.
Suriye görmek istiyoruz.
Ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya a nan yana nufin cewa duk wani ɗan gudun hijira daga Siriya zai koma ƙasarsa. Kuma dama tuni suka fara haɗa kayansu suna taruwa a bakin iyakar ƙasar, dukkan suna son koma gidajensu. Kuma hakan zai kasance babbar sakin mara ga Erdogan. Tattalin arzikin ƙasar Turkiyya na fuskantar koma baya a yanzu haka, kuma ana kallon 'yan Siriya a matsayin nauyi kan nauyi. Da haka idan suka fice daga ƙasar za su kan musu mara kowa ji sanyi. Abu na biyu, Turkiyya ta ce za ta taimaka wajen sake gina ƙasar Siriya, wanda ke nufin cewa kamfanonin gine-gine a Siriya za su samu maƙudan kuɗaɗe, kuma Erdogan na da kyakkyawan alaƙa da waɗannan kamfanonuwa, da haka shi ma zai samu nashi tagomashin yayin da suke sake gina Siriya. Abu na uku, Turkiyya ta ce za ta kasance da 'yan ƙasar a yayin da suke tsintar kansu a wannan sabuwar gwamnati. A taƙaice tana son samun damar cewa wani abu a gaba ki ɗaya sha'anin mulkin ƙasar. La'akari da goyon baya da gudunmawar da suka basu, wannan abu mai yiwuwa ne. Tabbas Erdogan zai samu ta cewa a ƙasar. Wannan shine sakamakon da zai samu. Yanzu kuma bara mu waiwaya kan ƙasashen da suka faɗi warwas a wannan yaƙi. Bayan Al-Assad akwai Rasha da Iran. Zan fara da Rasha. Putin ya kawo Al-Assad ɗauki a shekarar 2015 a daidai lokacin da yaƙin nasu ke ɗaukar zafi. Rasha na da sansanin soja a Siriya. Ta wannan sansani sun riƙa aman wuta ta sama kan sojin 'yan bindigar na tsawon shekaru. A wannan lokaci kuma sun gaza domin tana fuskantar nata matsala a gida, wato ƙasar Ukraine da ƙasashen yamma. Abin da Rasha ta iya yi dai shine baiwa Al-Assad mafaka. Yanzu haka shi da iyalansa suna Moscow. Shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya ce shi baya juya manyan abokansa baya a kowane irin hali. Amma sun yi amanna da sauyin gwamnati da aka samu a ƙasar. Wannan shine ofishin jakadancin Syria a Rasha. Kun ga a nan suna cire tsohuwar tutar suna sanya sabuwar tutar da su ƴan ƙungiyoyin 'yan bindigar ke so. Da haka babbar ƙawar Al-Assad ta fahimci cewa wa'adin mulkinsa ya ƙare a Syria. Amma ya batun sansanin sojin da Rasha ke da shi a ƙasar na Syria. Har yanzu dai Rasha bata yanke shawara akan yadda za ta yi da wannan sansani ba. Sojin nasu da ke cikin sansanin sun ce suna cikin taka tsantsan ko da a ce za su fuskanci hari. Al'ummar duniya na kallon wannan al'amari a matsayin babbar rashin nasara ga Rasha, wanda ya kama kan ɗayar wato Iran. Tehran ta rasa babbar ƙawa a yankin. Ta jima tana goyon bayan gwamnatin Al-Assad da ƙungiyoyin ƙawancenta kamar ƙungiyar mayaƙan Lebanon. Sai da ita kanta ƙungiyar a yanzu haka ta fuskanci babbar koma baya a yaƙin da suka yi da Isra'ila. Da haka ba za su iya taimaka musu ba, haka sauran ƙungiyoyin ƙawancen na Iran. A sama kan gwamnatin ta Iran ta ɗora hukumar sojin Siriya laifin kifiyar gwamnatin Al-Assad. Sun ce su ba su nemi ɗaukin su ba, kuma ba su da hurumin da su kutsa cikin wannan yaƙi ba tare da an nemi taimakon su ba. Sai dai al'ummar ƙasar na Siriya ba su ɗauki wannan labari ba, domin a ranar Lahadi sun kutsa cikin ofishin jakadancin Iran da ke Siriya sun yi kace-kace da shi. Da haka bisa ga wannan al'amari Iran ta rasa kafa a Siriya kuma ta rasa kwarinta a gabas ta tsakiya, domin Siriya ta kasance mata hanya zuwa ƙasar Lebanon da ke da iyaka da babbar makiyarta a duniya wato Isra'ila bayan Amurka. Yanzu ko da a ce wani abu ya taso, dole ya ji da ƙasar Siriya tukuna domin ta rufe hanya. Iran ta rasa wani babban ɓangare na ƙarfin ikonta a gabas ta tsakiya. Kuma duka sauran ƙungiyoyin ƙawancen nata suna kallon wannan al'amari. Suna saƙa ransu cewa Iran ba za ta iya kare manyan ƙawayenta ba a kowane irin hali. Wanda hakan yasa suke wasu wasan cewa shin za ma su ci gaba dogaro da Iran ɗin? Waye Bashar al-Assad kuma ta ne ya karɓi mulkin ƙasar Siriya? A ranar 21 ga watan Janairun shekarar 1994, shugaban ƙasar Siriya na wannan lokaci Bashar al-Assad yana kan hanyarsa zuwa filin jirgin birnin Damascus a mota, yana tafiya a tsiyace. Ba zato ba tsammani ya karo da shingen titi, hatsarin motar da ya ɗauki rayuwarsa take yanke. Wannan haɗari shi ya sauya rayuwar ƙaninsa Bashar al-Assad. Basal ya kasance na hannun dama ga mahaifinsa al-Assad, ya fi son sa sosai fiye da kowa. Hakan yasa bayan rasuwar sai karɓi ragaman mulkin ƙasar. Da shi ma rasu sai al-Assad ya dasa daga inda ya tsaya. Amma a zuciyar Bashar al-Assad baya son wannan mulki, sai dai babu yadda ya iya, domin an mayar da mulkin kamar sarauta a ƙasar. An haifi Bashar al-Assad a shekarar 1996, shine ɗa na uku a gurin mahaifiyarsu Anisa Makhlouf da mijinta al-Assad. Bashar al-Assad ba kamar sauran uwansa ba, shi baya son hayaniya kuma baya sha'awar siyasa. A shekarar 1998 ne Bashar ya kammala karatunsa a wata makaranta na koyon likitanci, sannan ya fara aiki a matsayin likitan sojoji. A shekarar 1992 kuma ya koma da zama ƙasar Birtaniya, inda ya ci gaba da ƙarin karatu a fannin tiyata.
'Yan ajinsa suna kiransa da geeky, wato mutum mai shiru-shiru. Mai gidansa yana kiransa da mai biyayya. Yana rayuwarsa mai daɗi a birnin London, inda ya mayar da hankali kan zamawa babban likita a duniya ba tare da alakanta kansa da siyasar ƙasarsu ba. Sai dai rasuwar yayansa Basal ta wargaje gabaki da wannan gini da yake wa rayuwarsa. Kuma siyasa abu ne da baya ƙauna, kawai dai babu yadda ya iya ne. Daga nan Bashar al-Assad ya shiga aikin soja a Siriya. Shekaru 6.5 ya kwashe yana horo a fannin mulki da kuma aikin soji. Cikin sauri ya samu babban mukami a aikin sojin, ba don komai ba sai don tabbatar da halascin mulkinsa. A lokacin da ya kan karagar mulki, masu suka sun ce ba zai iya yin komai ba, hasali ma sai dai ya wargaza abin da mahaifinsa ya gina na tsawon lokaci. A shekarun farko na mulkinsa an samu sauyi iya sauyi, ya nuna cewa shi yayi daban da saura kuma yana ban zamani ne, inda ya buɗe ƙasar Siriya ga sauran ƙasashen duniya. Dubara a nan ita ce samun sauyi a fannin tattalin arziki. Ya tunkuɗe masu kaka gida a kasuwanci domin kowa ya samu 'yanci a kasuwa. Matarsa Asma al-Assad ita ta taimaka masa a wannan fanni da yake ita tsohuwar ma'aikaciyar banki ce. Zuwa shekarar 2011 ga baki da darajarsa ta rushe a idanun 'yan ƙasar. Wani al'amari da ake kira da Arab Spring ya taɓa ƙasar Siriya, gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a faɗin ƙasar ta adawa da gwamnatin Al-Assad. Zanga-zangar dai ta fara ne da kaɗan-kaɗan, ta wargaje ta koma caskale. 'Yan ƙasar sun nuna cewa suna son a yi juyin juya hali domin suna buƙatar sabuwar gwamnati. Sai dai suna fuskantar mummunan murƙushewa. Wannan shine fara wannan ƙazamin yaƙin basasa na tsawon shekaru 13. Al-Assad ya kasance kan karagar mulki, amma ya riƙa amfani da ƙarfi wajen ci gaba da jagorantar ƙasar. A cikin abubuwan da ya na muni, ya yi amfani da makami na guba kan al'ummarsa. Hakan ya sa Siriya ta zama filin kaci waƙa mai ƙarfi sai Allah ya isa. Daga bisani ƙasashe da dama suka samu damar zuro kafa cikin yaƙin su ma a dama da su. Al-Assad ya fuskanci 'yar koma baya, amma da goyon baya da taimakon Rasha da Iran sai ya yi nasara, har ma da kwato kaso 2 cikin 3 na ƙasar daga baki ɗaya da 'yan ƙungiyar 'yan bindigar suka ƙwace. Sai dai wannan yaƙi ya riga da ya gama lalata ƙasar Siriya, akalla mutane 500,000 ne suka rasa rayukansu, an raba miliyoyi da muhallinsu, wanda ya zama al'amarin jin kai mafi muni a duniya. Hakan ya mai da Al-Assad saniyar ware a yankin da ma duniya baki ɗaya. Zuwa shekarar 2020 an ga cewa kamar komai ya ƙare, an tsagaita buɗe wuta a watan Mayun wannan shekara. A shekarar 2021 an sake zaɓar Al-Assad a tenuwa ta huɗu da sama da kaso 95 na ƙuri'un da aka kaɗa. Zuwa shekarar 2023 ya dawo cikin ƙasashen Larabawa, ya fara hudda diflomasiya da sauran ƙasashen, amma ƙasar Siriya ta samu gayyatar shiga ƙungiyar ƙasashen Larabawa. Sai dai abin da ya bar Al-Assad cikin haɗari shine ya dogara da ƙasashen ƙetare matuƙa domin ci gaba da kasancewa kan karagar mulki, musamman ma Rasha da Iran. A yayin da Moscow take fama da yakinta da Ukraine, Iran kuma na fuskantar koma baya a fannin manyan ƙungiyoyin ƙawancenta. Sai ƙungiyoyin 'yan bindigar na Siriya suka yi amfani da wannan dama wajen farfaɗo da yaƙin nasu. Sojojin wannan ƙungiya sun fi ƙarfin sojojin Siriya, wanda hakan ya sa Al-Assad ya gudu da kafafuwansa da ƙasar. Gudun da akwai yiwuwar shi da mahaifar tasa har abada, sai dai idan mutuwa yayi a dawo da shi ƙasar abin ne idan gwamnatin da ke mulki ta bari. Al-Assad bai taɓa sha'awar mulkar ƙasarsa ba, amma da ya samu sai ya fara wuce gona da iri, wanda da ƙarshe mulkin nasa ya wargaje a cikin kwanaki 13. To masu kallon, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirin namu na gaba.